Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Malam Halliru mai gadin su Sa'ad yake ɓoye wa Sa'ad duk wani abu da ya faru a gidan da kuma auren da aka yi wa Sa'ad ɗin, na yanda Daɗi ya kwaɓe shi akan kada ya bari Sa'ad ya gane, inda shi ma ya ɓoye masa, yayin da Sa'ad ɗin ya nuna masa yana son ya tabbatar da abin da ya ji na kishin kishin domin ya ɗauki matakin da ya dace, inda Malam Halliru cikinsa ya fara ɓirari, amma ya waske cikin dakiya ya ce da shi, shi kan ba shi da masaniyar abin da ya faru, ya dai faɗa masa gaskiya ne, amma ya hanzarta zuwa gidan na mahaifin nasu da suka koma domin ya ji bayanin a can, inda Sa'ad ya juya cikin ƙosawa yana zagi ya shiga ɓangarensa da tumbele saboda gajiyar da ya ɗebo kan gado ya faɗa tare da sakin wata nauyar ajiyar zuciya. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Yana juya baya Malam Halliru ya kira wayar Alhaji Kwangila, bai jima tana nutsuwa ba ya ɗauko cikin muryar ƙasa-ƙasa ya ce da shi, Alhaji, ga Sa'ad a gidan nan tun da ya zo yake tuhuma ta akan maganar biki, amma na ga ya shiga ɓangaren sa fa. Oke, bari na kira shi yanzu. Cikin hanzari ya shiga neman layin. Bayan ya samu Sa'ad ya ɗaga, ya manta da kiran Alhajin ke masa, sai da ya ga lambar ya tuna. Sorry Dad, na manta ne, gana tsohon gida, bari na zo yanzu, amma fa kada ku sa ran zan kwana a nan saboda ban ɗauki komai nawa ba. Alhaji Kwangila ya mirgina kai yana faɗin, kada ka damu, sabon gida sabon kaya, musamman abubuwan ka kawai zaka ɗiba, babu matsala, ka zo yau ɗin ko baka kwana ba goben ka dawo. Sa'ad ya isa gidan yana ƙoƙarin bin koridan da zai sada shi da cikin gidan, ya jiyo maganar mahaifinsa cikin wasu shukoki, ya saki hanyar da yake kai ya ratse zuwa cikin gonar yana yaba kin gidan da yadda aka ƙawata shi. Kalar tutar ƙasar mu ta gado, fari da kore, mai ɗaukar hankali, kuma zaɓaɓɓiyar kalar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke so. Sannu da huta Dad, Sa'ad ya furta bayan ya zauna a ɗaya daga cikin ginannun kujerun na zallar siminti, duwatsu da roduna waɗanda ke warwatsa a harabar gidan. Yawwa boy, sai kuma ka ɓace mini ajiya bat, ina ta neman ka har a waya don tattauna muhimmiyar magana. Dam ƙirjin Sa'ad ya buga cike da fatan ba bakin labarin da ya ji daga Jamil ke shirin tabbatarwa ba. Bakinsa a bushe don fargaba da ƙyar ya daure ya ce, ina jin ka Dad. Alhaji Kwangila ya rasa ta inda zai fara ƙulla zaren maganar. Ganin yanayin Sa'ad ya warware masa duk abin da ya ƙulla. Mintuna biyu suka shuɗe babu wanda ya yi koda tari a cikin su. Sannan Alhajin ya ce, a matsayinka na musulmi dan musulmi gaba da baya, wanda ya yarda da sharaɗan imani, yarda da kaddara mai kyau da mara kyau a gare ka duka wajibi ne. Kuma a matsayinmu na iyayenka waɗanda suka yi silar zuwanka duniya, masu ƙarfin ikon jin ragamarka, kuma masu son ci gabanka, masu adawa da koma bayanka, mun yanke shawara har mun aiwatar a kanka. Kuma idan har muna da kimar amsa sunan iyaye a gare ka, dole ne ka bi umarninmu. Bomboy, na jagoranci ɗaurin aure da bikinka. Gobewar haka ka shiga ɗakin amaryarka wadda za a kawo a gobe. Kada ka dubi lamarin sifar shishigi a rayuwarka ko kusa dan mun isa ne. Mun yi iya bakin ƙoƙari akan ka fito da mace da kanka amma ka ki, amma abin ya ci tara. Wannan yasa muka gano maka Dr. Maryam Ali Ahmad, nutsatsiya mai kamun kai, yar dattawa masana Allah, kyakkyawa a ɗabi'a, mai matsakaicin kyau, mai tsananin ƙaunar ka tun tale-tale, aminiya ga ƙanwarka Fatima. Ina fatan zaka karɓi lamarin hannu biyu tare da kyakkyawar manufa. Saboda tsabar mamaki da ya kashe duk wani kuzarin Sa'ad bin mahaifin nasa kawai yake da kallo, sai jinjina kai da lamarin yake a cikin zuciyarsa har Alhajin ya dasa aya. Ganin Sa'ad Ya rasa ta cewa ya sanya Alhajin ɗorawa akan inda ya tsaya. Da kyau yaro na, dama na san kai mai biyayya ne tun tasowarka. Sanin hakan ne ya ƙara min kuzarin tunkarar ka kai tsaye bayan na aiwatar. Fatan alkhairi da albarka a cikin rayuwar aurenka. Allah ya sa abokiyar arziki ce. Shekarawar haka na ɗauki jikana. Haba Dad, yanzu an yi mini adalci kenan? Ba a yi wa Fatima auren dole ba sai ni namiji da hankalina da lafiyata. Dad, ni fa na sha sanar da ku tun da na rasa Saumaiya ban sake duban wata ɗiya mace a matsayin matar aure na ba. Gajiya kuka yi da ni har kuka yanke mini irin wannan ƙaunar ne? Alhaji Abubakar ya miƙe ya isa gaban Sa'ad bayan ya dafa kafaɗinsa cikin rarrashi ya ce, haba boy, yaya ina yabanka alwala amma ka kasa sallah? Ka san dai kaf duniya baka da masu son ka fiye da mu, kuma ƙaunar ka ta sa muke son ganin kwanka a duniya domin su zamo sanyin idanunmu. Ta yaya za mu kore ka alhalin wannan gidan wanda ko katanga bata raba tsakaninmu ba na gina shi ne domin ka rayu da zuri'arka a ciki? Idan ba so ba mai ya kawo haka? Sa'ad, ina son ka fiye da duk wani da na haifa saboda kai na fara samu, sai dai na san wa ƙannan ka so a cikin wanda nake yi maka. Kai fa na musamman ne a zuciyata. Na jima ina yi maka nasiha akan ka yarda da kaddara kamar yadda ita Saumaiya ta rungumi kaddarar rabuwa da kai. Kada ka manta yadda kake rajin kana son ta, ita ma kai ne zaɓin ta, amma da mahaifinta ya ki ba dole ta yi tawakkali ba. Dan Allah Sa'ad, kai ma ka rungumi tawakkali. Duniyar Allah tana da yalwa kuma ba a fitar da rai ga rahamar Allah. Baka sani ba ko a gaba ku sake haɗuwa da Ruqayya har ku yi aure. Ai shi lamarin Rabbi ya shallake tunaninmu, amma babu nasara ga wanda bai san tawakkali ba. Sa'ad ya yi shiru kawai sai maimaita kalmar aure yake a cikin zuciyarsa. Abin da ya rage wa ayar zaki tun tasowarsa ba shi da raina magabata, musamman iyayensa. Duk lalacewarsa bai cika yin misalai miyau da su ba, ko abu bai shige shi ba yakan yi musu kara a gaban idanunsu. Idan ya ja sau ɗaya babu nasara yakan bari ya aiwatar da ƙudurin da ya kwanta masa a zuci, kuma baya shakkar daga baya su gano shi. Duk kuwa da taurin kai da baƙin nacinsa ya haɗiye kuncinsa da ƙyar ya ce, ina mom? Yawwa yaron daɗi, ai na san ka da biyayya iyaye, tana ciki ita ma tana tsamayenka. Ba tare da ya sake cewa da Alhaji komai bai miƙe ya ɗauki hanyar shiga ciki, yayin da Alhajin ya raka shi da ido yana ƙoƙarin gano yadda ya karɓi lamarin, amma ko kusa sanin zuciyar mutum sai Allah. Bayan ya same ta a falonta, ita da Fatima ne kwaldin yan biki, kowa ya watse. Dama ranar Juma'a suka shirya yin biki da ɗaurin aure, amma amarya tun Laraba ta fara casar bikinta, sai gobe za ta kammala ga wata gidan mijinta. Oyoyo oyoyo to my bros, happy wedding day, tun safe nake ta cigiyar ka yayana. Sa'ad kawai binta yake da ido tunda aka ambata wa kawarta ce matar, babu ko shakka duk tugunta ne. Yanzu kuma ta zo tana yashe masa baki bayan ɗaurin talalan da ta sa aka yi masa. Haushinta ya sa shi ɗauke idonsa ba tare da ya ce mata kanzil ba. Hakan ya sa ta yi sororo kawai tana kallon sa cike da yaƙi. Hajiya Rabi cikin ta ya fara goge yayin da gumin tararrabi ya jiƙa ta sharkar bakinta a bushe ta ce, Bomboy, yau har na gaji da neman ka. Ganin yadda ya sauya matuƙa ta tabbatar daga gurin mahaifinsa yake. Da ta rasa abin cewa sai ta bige da faɗin, na san mun yi maka laifi ko Bomboy, amma fa ka tuna duk girman mutum yaro ne a gaban iyayensa, kuma su masu yanke masa hukuncin da ya dace ne a cikin sha'aninsa. Ina mai cike da fatan a ƙarshe ka zamo mai gode mana da kuma addu'a lokacin da ka gano gata muka yi maka, kuma ka riƙe ɗiyata Maryam bisa amana, kamilalliya ce kamar Ruqayya, suna tagwaitaka a ɗabi'a, wannan yasa muka yi maka wuce haushi da ita. Tabbas tarayya ku za ta mantar da kai Ruqayya kamar yadda Ruqayya ta manta da kai bayan tarayyarta da waninka. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amin. Sa'ad yayi bakam kawai, maganganun mahaifiyarsa sun matuƙar ɗaga masa hankali, duk da ya lura tana ƙoƙarin kwantar masa da zuciya ne, amma tarayyar Saumaiya da wani ta doki zuciyarsa, amma yadda ransa ke tafasa matuƙar zai mayar musu da amsa, lalle ba kalma mai kyau zai fitar ba. Wannan yasa ya gimtse duk da yake jin sa a hazazo sakamakon kayan bugarwar da yake hambudawa, yayi ƙasa da kai yana faɗin, zan koma gida sai gobe zan dawo nan. Haba boy, babu abin da babu a ɗakin baƙi, ka kwana mana kafin gobe ka shiga ɗakin amarya, ko kuma a baka makullin gidan naka ne ka kwana a can, da komai da komai a ciki fa. Ya murgina kai ya ci, a'a ba wai na shirya barin ɗaki na ba ne, da akwai abubuwan da ba zan iya barin su har zuwa gobe ba, ai da yau da goben duk ɗaya ne. Hajiya Rabi ta ji daɗin yadda ya karɓi batun auren, bai gwada nacin da kafiyar tasa ba, bakinta a washe ta ce masa, ƙwarai kuwa Allah ya kai mu goben kaji, Allah ya maka albarka sakamakon biyayyar da kai. Muryarsa babu ko yabo babu fallasa ya ce, amin, sai da safe. Allah ya kai mu goben. Kada ka yi tunanin haɗa kayan siyan bakin amarya, na tanadi komai tuni na ba da odar gashin kaji a Red Park da komai da zaka buƙata. Cikin jinjina kai yayi ta maza ya ce, hakan yayi kyau, na tafi. Bayan ya fita Fatima ta dubi hajiyarsa ta ce, anya kuwa mam, shirin buras kuwa ba wata a ƙasa ba ne? Ni kam na tanadi auduga domin toshe kunnuwa na daga hayaniyarsa, amma shirin nan fa yayi yawa. Hajiyan ta yi murmushi ta ce, kin manta halinsa na kwantar da kai, fata na dai kada ya dinga yi wa Maryam gashin kuma. To amin dai, lamarin sai addu'a kawai, yau duk ya sake mini kamar ba shi ba. Tunda Sa'ad ya shiga ɗakin sa ya kwanta yake ta tunani, bai san lokacin da ruwan hawaye yake bin kuncinsa ba har ya cika ɓangaren matashin kan da yake kwance. A ƙarshe ya yanke wa kansa mafita wadda idan ba ita ba bai san Ta yadda zai iya kauce wannan auren tursasawar da aka kakaba masa ba, zai kuma bar masa darasi ko dan gaba. Washe gari bayan ya kammala ɗiban duk wani abu mara nauyi mai amfani a gare shi, ya ɗauki akwati guda na suturinsa. Misalin ƙarfe 9 ya kammala komai, ya ɗauki motarsa ya fice da maƙudan kuɗaɗe tare da shi. Malam Halliru ya bi shi da faɗin, "Allah ya kiyaye mai gida, ka miƙan gaisuwa gurin Alhaji da Hajiya." Haushinsu da yake ji na kin sanar da shi gaskiya ya sanya bai ko dube shi ba. Da da ƙasa a harabar gidan sai ya bulle shi da ƙura ladan munafurci. Tunda ya ɗauki hanyar Zaria Road ya fara hanzari yana barin unguwa uku na Ibawa ya fara bada wuta, bai saurara ba har sai da ya kai Zaria. Da yake lokacin sallah bai yi ba, kai tsaye ya ɗauki hanyar Kaduna. Awanni 2:30 ya shiga garin gwamna wato Kaduna. Sai a lokacin ya kira abokinsa Muhiddin wanda suka yi karatu tare a US. Ya yi sa ya same shi ya kuma bashi cikakken adireshin sa na gidansu da yake Asabar shi yana hutun ƙarshen mako. Bayan Sa'ad ya huta ne ya kwashe labarinsa kaf ya sanar da shi, sannan ya ce, "Ina son na yi kwana 2 a nan, ka shirya mini fita waje, ba zan je US ba, Dad zai iya bi na, mu yi tunanin wata ƙasar kawai, sai na nuna masa bambancin da ke tsakanin mace da namiji. Idan an yi wa mace auren dole ta bar gari, to shi namiji ƙasar zai bari, ba zan dawo ba har sai sun warware auren da suka kulla da kansu." Muhyiddin duk jirgin su ɗaya da Sa'ad, shi yasa bai yi wani ƙwazo gurin hana shi ba, illa ma tunzura shi da ya ƙara yi. Kwanaki 10 komai ya daidaita, sai jiran fitowar visa, kuma ba zai doshi manyan biranen Turai ba, a yankin Afirka zai ɓoye kansa saboda gudun faɗawa komar mahaifinsa, saboda idan har ya gano baya ƙasar kai tsaye zai amince yana Turai, kuma zai iya sawa a yi fasa kwabrinsa, abin da ya baya fata. Ya fi son ya yi musu batan dabo yadda duk nacin matar da suka aura masa za ta nemi sahalewar auren koda ta hanyar yin gaiba ne. Da wannan tunanin ya ƙudiri tunkarar ƙasar da ya san ko kusa mahaifinsa ba zai kawo yana can ba, ko ba shi da wata alaƙa da ƙasar koda da kasuwanci ne. Kamar yadda aka tsara, ƙarfe 5 daidai motocin AA Kwangila ne har zuwa 12 suka shiga sintirin ɗiban iyaye da ƙawayen amarya suna kai su gidan Sa'ad Abubakar Kwangila. Hajiya Rabi ta shirya wa 'yan kawo amarya walima, raguna ne ya gashin inji mai laushi da kayan kamshi, sai sassanyen madar kwali da robobin yogurt, lamarin da ya zama bako ga dangin amarya kasancewarsu masu ƙaramin ƙarfi da rashin wayewa. Ƙarfe 7:30 an mayar da kowa gidansa, aka kuma tsaftace wa amarya gidan takal, babu wanda zai ce kafa ta taɓa takawa. Dr. Maryam amarya ta sha kamshi, Fatima na gefenta suna hira kuskus, sai wayan Leniya take ta sha gyaran jiki. Anti Lili yar Nijar ita ta yi mata duk wani gyaran jiki, tana dai biye wa Fatima ne a zahiri, yayin da a zuci ta kai matakar kosa da haɗuwa da Sa'ad, wanda ta shiryo buhunhunan soyayya da kisa don yakar zuciyarsa saboda ƙoƙarin raba shi da alaƙaƙai Rukayya kamar yadda ta sa mata da goyon bayan Fatima. Iyayen Sa'ad tun rana suke neman sa a waya amma bata shiga ba. A ƙarshe ma ta nuna a kashe take, wanda ya sanya Alhaji ya taka har gidan, sai dai ya haɗu da labarin da ya samu daga Malam Halliru. Zuwa ƙarfe 10 dare sun karaɗe duk inda suke tsammanin sa, amma shiru, Malam ya ci shirwa. A ƙarshe sai Fatima ce ta taya amarya kwanan baƙin ciki, Sa'ad ya yi ɓatan dabo. To a can ɓangaren gidan Malam kuwa, tun bayan ƙara taɓarɓarewar lamarin gidan, Malam ya fara ciwo sama-sama. Ya so sallamar Hajiya daga gidan, amma da kuka da magiya Gwaggo ta shiga tsakani, da ƙyar ta shawo kansa, sannan hankali ciwon ya kwantar da shi. Kuma Ahmad da Sauma'iya sun yi ƙoƙarin ya amince da ziyarar likita, amma ya ƙi, sai na Hausa yake nema ya sha. Tun lokacin yana iya fita kasuwa kafin lamarin ya ƙara kwaɓewa. Cikin wani dare ciwon ya tashi kamar ba zai wayi gari ba. Da duku-duku Gwaggo da Ahmad suka kimtsa shi don zuwa asibiti. Ga mamakin su duka, Hajiya ko sannu bata iya cewa ba, tana jin yadda suka kwana a kansa. Sauma'iya zuciyarta a tsinke sai shebar hawaye take yi. Daga Ishaq har Muhammad babu wanda ya taimaka musu bisa umarnin mahaifinsu. Bayan sun samu ganin babban likita, ya yi wa malam tambayoyi tun daga farkon ciwon nasa. Malam ya yi masa bayani, likitan ya rubuta magani da kuma gwajin hoton zuciya da gaggawa. Lokacin da likitan ya ɗaga hoton yana dubawa ya kaɗu matuƙa, a razane ya duba Gwaggo da Ahmad ya ce, "Ta yaya kuka yi sakaci haka? Tun faɗuwar gaba da firgicin da ya shiga a lokacin zuciyarsa ta bugu, yanzu tuni ta kumbura. Mataki na biyu kenan. Dole ne idan kuna barin rayuwarsa ku kiyaye bata masa rai, ya daina cin wake da dangoginsa. Lalle ne ganin likita duk sati. Allah ya bashi lafiya." Jikin Ahmad ya saki matuƙa, ya dubi malam wanda ke kwance babu hayyaci a tare da shi, hawaye ya tsinke masa kamar an buɗe famfo. Ya kai dubansa gurin Gwaggo, bai lura ta shiga halin damuwa ba sai lokacin kuka take tamkar ranta zai gushe. Tausayin malam da kanta ya cika ta tab, yadda za su raba malam da damuwa kawai take nema, saboda a yanzu bata jin da akwai iyalan da suka kai su rashin zaman lafiya da walwala. Bayan kwana 4 duk dokokin likita Gwaggo ta sanarwa da Hajiya, shi ma sai da lamarin ya kusa zama tashin hankali, ba dan zuciyar damo da Allah ya azurta Gwaggo da ita ba. Hajiyan ta so ta daina girki a gidan, duk da rabin aikin Sauma'iya ce ke yi, amma sai ta kudura aniyar yin miya da kanta, ba don komai ba sai dan ta dinga zuba wake a ciki, sai ta dake shi lukui da daddawa. Hatta miyar shinkafa stew sai ta watsa waken a markaɗen. A yanzu.
Babu abin da ta tsana sama da rayuwar malam, gani take ya zamar mata babbar matsala a rayuwa. Da daddare malam na ɗakin sa, shi ya san abin da yake ji kawai. Ishaq ya lallaba zai shiga ɗakin malam da leda a hannunsa, ya siyo lemo da ayaba zai kai masa. Daidai lokacin ashe Hajiya ba ta ɗakin ta kamar yadda ya zata. Da yake babu wutar lantarki ga duhun damuna, kowa yana ɗaki sai Gogo da ke kusa da malam, kasancewar jinyar kaf tana kanta da Ahmad. Sai Sauma Iyawa da ke tsaye tamkar ita ke ciwon saboda rama da fargaba. Hajiya ta fito daga bayan gida da buta a hannunta, karaf ta ga sumamen Ishaq har ya kusa isa ƙofar ɗakin malam. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Ishaq, me zan gani haka? Kawai irin mar zuciya ne. Me za ka yi gurin wanda yake jin kamar ya soke mahaifiyarka da mashi saboda tsananin yadda yake kinta? Me za ka yi a inda baka cikin lissafin 'ya'ya masu albarka? Ko ka manta baya ƙaunar ku ne? To bari ka ji, idan ka sake ka taka bakin dandamalin ɗakin can," ta nuna ɗakin da butar hannunta, "ka tabbatar zan ɗaga maka mama, ka share shi na ce, tamkar kana matsayin maraya, ka ji ko? In sake maimaita maka ne?" Jikin Ishaq ya shiga makyarkyata, dama shi yana da sauƙin sha'ani fiye da Muhammad. Shi kanshi bai san uwar tasa da wannan mugun halin ba, yana bin umarninta ne kawai mafi yawa ba dan yana so ba. Duk abin da ke faruwa ashe idan malam biyu, hasatan Gogo ma bacci yake, bata ankare ba sai ji ta ya ce, "Daina kuka Halima, duk abin da mutum ya yi shi da sarkinsa Allah. Ban taɓa sanin Asma'u kura ce da fatar akuya ba, kuma yanzu ne na ƙara fahimtar lallai haƙurinki shine tubalin zaman lafiyar gidan nan. Asma'u fitinanniya ce, saboda haka ina roƙon alfarma ko da bayan raina ki ɗora daga inda na san ki. Haƙuri wadatar mai shi ne, haƙuri jari ne. Allah yi miki albarka, ya kyautata bayanki, ya tsare zuri'arki daga dukkan baƙin cikin rayuwa. Wato ina can kai kana nan kana ta faman jawo min ibtila'i ko? Dama tun da na jiwo munafikin taron ka, na tabbatar magana ta kake yi, kuma a kaina shi yasa na dawo da baya ina sauraro. Ai ko ka so ko ka ki, baka isa ka musanta ƴaƴan da na haifa ba naka ba ne. Azzalimi kawai, mai nuna bambanci a cikin iyalansa. Ai tun daga duniya gashi nan ka fara gani, a dalilin yar so ka haɗu da lalurar da za ta kai ka ga kushewa. Su ƴaƴan da ba a sa musu albarka ga su nan kalau, kuma ba su jawo wani abin kunya da turere ba. Haba Hajiya, duk dokokin da likita ya jera mana babu wanda na yi nauyin baki ban sanar da ke ba. Yanzu fi sabilillahi da me zai ji ciwon ko miyagun kalaman da kike fesarwa? Hajiya ta fusata da jin maganganun Gogo, ga tsananin mamakin su sai kawai ta faɗo ɗakin. Sauran kaɗan ta take hannun malam wanda yake yi wa Gogo nuni da ta yi haƙuri, sai gani suka yi ta cafki wuyan Gogo tana faɗin, "Yau dai gwanda mu da ƙashi ko ma fitar da raini a tsakaninmu. Kin san dai da na haihu da wuri da na haife ki ko, amma fuskar da na sakar miki ta sa raini ya shiga. Yau zaki bambance tsoho da sabon ƙashi, yar masu surkullada. Subhanallahi, yau lamarin ya kai har haka. Asma'u, ki sake ta kada ki kashe ta kamar yadda kika kashe ni a tsaye. Ki sani ni na san ajalina ya zo, amma bakin cikin ki shine silar faruwar komai. Ban yafe miki ba idan har baki sake ta ba." Ya ƙarashe maganar cikin kuka mai rauni da tsima zuciya. "Ba zan sake ta ba, yafiyarka da rashin ta duk uwa ubansu ɗaya a gurina. Menene haka?" Ahmad ke maganar baki da jikinsa na mazari. Sauma'iya ce ta kirawo shi cikin rishin kuka bayan hayaniyar ta yi yawa. Kamar kibiya Muhammad da Ishaq su ma suka faɗo ɗakin.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin wato Hausa Top TV.